Abokin aikinmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi da niyyar da wadda ya yi wadda a yi wannan magana da gwamna, mai girma gwamna ya yi cin abin gani ainihin kamar cin mutunci ne ko kuma rage darajar ita majalisa ce, wadda a fahimtar mu kuma shi mai girma gwamna ya kamata fi kowa a jihar Katsina sanin darajar majalisa, domin shi kaɗai ne ɗan jihar Katsina a tarihi wanda ya shugabanci majalisar dokoki ta Najeriya. Saboda haka duk wani kalamai ko furuci da zai yi ya kamata ya yi wanda zai kare wannan institution ɗin wanda shi ya gina mai gina shi. Mr. Speaker, a cikin maganganun da ya yi ya zargi 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina da suna haɗa baki da shugabannin ƙananan hukumomi domin a yi almundahana ko kuma a yi kashe kuɗi ba ta hanyar da ya dace ba tsakanin su da shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Katsina. Wadda iyakar sani na, iyakar bincike na, ba mu da wani ɗan majalisa da yake ainihin wanda muka samu da laifin cewar yana haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumomi domin yin wannan tabargaza. Section 7 na Constitution ɗin Najeriya ya ba majalisa iko da ƙarfi kan finances, composition da structure na local government, wanda ya ba mu iko mu yi doka a kai, kuma majalisar dokoki ta jihar Katsina ta yi wannan dokoki ta miƙa ana aiwatarwa, wanda mai girma gwamna haƙƙin shi ne ya tabbatar tun da dokar ne ya aiwatar da ita. So muna hangen mai girma, muna son in kaɗa categorically cewa ni dai Honorable Musa Nuhu Gafiya ko kuma wani sauran 'yan majalisa da na yi magana da su, babu wani ɗan majalisa da ya yarda cewar yana haɗa kai da ƙananan hukumomi domin yin almundahana. Idan kuma har mai girma gwamna yana da wani information wanda mu ba mu da shi, to muna roƙon shi da ya bayyana duk waɗansu 'yan majalisar da ya, ko kuma ya bayyana mana ɗan majalisar da ya je ya haɗa kai da ƙananan hukumomi da mun yin almubazzaranci da dukiyar da aka ba mu amana ta karewa a ƙarƙashin dokar tsarin mulkin Najeriya na section 7.
Kusan in ce magana ce wadda ta wuce wannan matakin. Abin da sa gwamnati ta wuce wannan matakin, magana ce ta ana wasu 'yan majalisa ko 'yan majalisa suna haɗa kai da ƙananan hukumomi na chairman ɗinsu don a lalata kuɗin gwamnati. Which is kamar yadda Honorable Kaita ya faɗi ba gaskiya ba ne, saboda ni a ƙaramar hukuma ta, I used to say, na faɗi so shurin masaki ƙara National Union ta Kanke Local Government da local government ɗin Kanke sofa yanzu in aka tashi akan magana ƙananan hukumomi. Saboda in ka ɗebe albashi daga shekara 7 zuwa yau, ban san wani official release da aka yi ba wanda za a yi mutane aiki a wannan ƙaramar hukumar. So idan kawai haka ne, kaga wani ya ce wai ana haɗa kai da ƙana da 'yan majalisa ana ɗeba kuɗi, wannan magana ko ma gaban za ba ta kai ba, ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Sannan abu na biyu, abin ya wuce wannan. Ku dai zauna ku a matsayin mu na 'yan majalisa ku tunana akwai ƙarairayi daban-daban da ake mana a nan cikin jihar. An ma waye gari an ce lokacin da aka ciwo bashi an ba mu naira miliyan 50 50, which is ƙarya ne. Yana ɗaya daga cikin abin da aka yaƙin da shi a mazaɓata. Idan kuma akwai wanda ya san an ba da ni ban nan ya gaya mun, saboda haka ba za mu amince da wannan abin ba. Ya wuce ku tsaya mu zauna ɗaki awa 2 da wani abu tattauna issue, ku zo nan kowa ya zama silent, ƙarya kuke yi wallahi. Saboda haka magana a da ita hili, idan akwai wani abu da aka san ana yi ko kuma ya dame mu, mu hito mu faɗe shi, kowa ya ji, duniya ta ji. Saboda haka ya wuce magana wai a ce ƙananan hukumomi, ai dukkan mu san akwai ƙananan hukumomi da ko sisi ba su da shi, ko albashi ba su biya. To za a ci kuɗin ƙaramar hukuma? Amma mun san cewa ana cewa ana ɗaukar kuɗaɗe masu yawa, miliyan 60, 30 ana ba mu. To a gano wani inda ake ba da wannan magana. Kuma mu in an tashi ma ina da evidence da na ji bakin wane, na ji bakin wane, an yi attacking ɗina a ƙaramar hukuma ta cewa an yi hakan, duk suna nan a raye ba su mutu ba. Sai in zo da su in ji inda aka bani. So da Allah da Annabi mu tsaya mu daina yaudarar kanmu, sai mun shiga ɗaki mu zauna bai ta taji jijiyar wuya. In mun zo zauren majalisar za a tattauna issue ɗin, ku koma gefe kuna ta wani raɓe mutum bai san ai magana. To me ne wani abu tashin duniya za a yi? Magana ce ta zaɓe, abin da duk Allah ya karanta gaba zai ci. Muna yin wannan haƙurin ne saboda uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Amma magana gaskiya ba za mu aminta da irin wannan tsarin ba. Ni ba ni cikin wannan tsarin. Saboda haka in ma za a yi magana a rubuta har da wacce magana da ake cewa an ba mu miliyan 60 60. In ji ni ina ta makale, in tana wajen ka speaker ko kai mataimakin ka a bani tawa in je ma al'umma aiki. Assalamu alaikum.
Matter goes beyond forming a committee. I think what we should do, ni my own suggestion is the House should write a letter bear our resolution to the governor.
And the governor should equally respond to the House in written via a resolution so that the letter can be written. If the governor is saying that bai faɗi wannan magana ba, majalisa ba, bai ce ma 'yan majalisa suna haɗa kai suna sata ba, let him give it in writing. Sunan mu ya zama clear ga duniya da ƙasashe da wannan suke magana suke kallon mu muna yi su ga cewar ba ma yi.
On the allegation that member are liaising with the chairman local government and siphoning local government fund. Yes. Those in support, they say aye. Aye. Against, say nay. The ayes have it. Clerk, forward this one immediately to the government.